Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da matsalolin tsaro waɗanda suka faru a 'yan satuttukan nan, musamman matsalolin tsaron da suka kunno da ƙarfi a jihar Kano, inda za mu tattauna game da harin da 'yan bindiga suka kai kan sojoji ta hanyar musu kwanton ɓauna a jihar Taraba, da aka kama jami'in ɗan sanda a cikin 'yan ta'adda yana aiki tare da su, subhanallah. Muhimmin abu na biyu, za mu tattauna game da matsalar tsaro a jihar Kano, inda za mu je ƙauyuka kusan huɗu da aka kai wa hare-hare a sassan jihar da kuma hana sana'ar acaɓa, wato aikin mashin mai kafa biyu, a faɗin jihar Kano, tsakiyar birni da kewayensa. Kamar da za mu yi tsokaci a karo na uku game da matsalar tsaro a jihar Sokoto, inda za mu ji yadda 'yan bindiga suka sace amarya da ƙawayenta. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A 'yan kwanakin nan matsalolin tsaro na ƙara ƙarfi a arewacin Najeriya, duk da irin yunkurin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na ƙoƙarin canja fasalin tsaro a ƙasar ta hanya sauya babban hafsan hafsoshi da wasu jami'an soji a ƙasar, tun bayan da aka zargi an yunkurin yin juyin mulki a Najeriya ɗin. Haka zalika, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ba da umarni ga sojojin Najeriya da su ƙara ƙaimi tare da yin zama na musamman na soji a lokuta mabambanta domin daƙile matsalolin tsaro. Umartar ƙaramin ministan tsaro da ya dawo wato daga Abuja ya je misali ƙaramar hukumar da aka yi sata, wato Kebbi, inda aka sace 'yan mata, da ya tabbatar an kuɓutar da ɗaliban da aka sace kafin ya koma. Kuma ƙarshe dai an kuɓutar da su ɗin, duk da rahotanni sun ce an kuɓutar da su ta wata fuskar, an ce ta hanyar soji ne, sai dai wasu sautuka sun nuna cewa an kuɓutar da mutanen ne ta hanyar sulhu, wanda duka wannan shiri ya gabata a kai. To kuma matsalolin tsaron na ƙara ƙarfi a jihohi mabambanta. A cikin wannan shirin akwai jihar Taraba, wacce tun a baya kamata a ce, ina ji daga jiya ya kamata a ce mun yi tsokaci akan abin da ya faru, to amma lokaci bai bamu dama ba. Menene abin da ya faru a jihar Taraba, jihar da aka yi ta rahotannin cewa an kama jami'in ɗan sanda, abin takaici, tare da 'yan bindiga suna aiki a lokacin da sojoji suka kai samame a yankin da ake rikici na ƙabilanci? Daidai da yadda rahotanni suke nunawa, sojojin Najeriya sun samu saƙo, ko da yake rahotannin biyu ne. Wasu rahotannin na cewa sojojin Najeriya sun samu sanarwa ne kai tsaye daga Amurka cewa Amurka ta lura, ta samu cikakkun bayanai cewa wasu ƙauyuka da suke, ko in ce wasu ƙabilu guda biyu waɗanda suka jima suna ainihin fafatawa, sun ainihin ɓarke da rikici, inda waɗannan ƙabilu su ne ƙabilar Shomo da ƙabilar Wurkun. Waɗannan ƙabilu, Amurka ta ce bayanan sirrinta sun nuna ana can an ɓarke da yaƙi tsakanin ƙabilun guda biyu, an ƙona gidaje masu yawan gaske, an yi kashe-kashe. Wannan abin da aka faɗa cewa Amurka ce ta gano hakan yana nuna cewa sojojin Najeriya ba sa iya samun rahotannin abin da ya faru dandana tun a baya. Domin kuwa alaƙar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya yanzu ne aka ce an ba su dama su yi, wato su tsoma baki akan tsaron Najeriya ta fuskar soji, ba da an ba su dama su yi amfani da sansaninsu na ƙasar Ghana da su riƙa kai hare-hare akan sansanoni 'yan bindiga waɗanda suka ce tuni sun gama tattaro bayanan inda suke. To yanzu kuma gashi rahoto ya ce Amurka ta ce ta gano bayanan yadda rikici faɗin ƙabilanci ya ɓarke a wannan yanki, wanda dandanan wato rundunar sojojin Najeriya ta tashi wato brigade na shida, kamar yadda kakakin rundunar ya bayyana cewa wato sun tashi wannan runduna mai suna Laftanar Umar Muhammad, cewa Amurka ita ce ta biyo bayan sahihan bayanan sirri waɗanda suke nuna cewa rikicin ya ɓarke a kan filaye a yankunan, ko rikici ya sake ɓarkewa a tsakanin ƙabilar Shomo da ƙabilar Warkun, idan na faɗi sunan daidai. Inda take a nan wato sojojin Najeriya suka tashi shi wannan brigade na shida, wanda runduna ce ta kwantar da tarzoma, suka nufaci wannan guri. Allah muku rahama, idan wannan abu da ya faɗa cewa rahoto ne daga Amurka shine abin da kaɗai ya tabbata kafin su samu wani rahoto kai tsaye, abin da Amurka ta faɗa ne, ya nuna cewa kenan tun a baya ba sa samun rahotanni dandana.
Wanda idan muka duba abubuwan da suke faruwa a Najeriya, akasin haka ne. Mafi yawa mutanen ƙauyuka sukan yi tsokaci su ce lokacin da ake zanta da su, abu kaza ya faru, mun kira jami'an tsaro ba mu sami agajin gaggawa ba. Wanda hakan yake nuni da cewa fararen hula sukan yi ƙoƙarin sanar da wato hukuma cewa ainihin ga abin da yake faruwa a waje dandanan. To amma me yasa sojojin Najeriya suka alakanta abin da Amurka? Sannan kuma rahoton, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka zo ta fuskoki daban-daban, ya nuna cewa wasu cikin mutanen ƙauye sun sanar da cewa sun sanar da sojojin Najeriya game da abin da ke faruwa, kuma dandanan sojojin suka zo domin kwantar da tarzoma. Idan ka haɗa maganganun guda biyu, ka iya kallon shigo da maganar Amurka ta ba wa sojojin Najeriya bayanan sirri da abu biyu: ko dai kamar da ya ce sun bi diddigin sahihancin bayanan, cewa labarin ya zo musu sojojin Najeriya kafin su fita suka samu wasu bayanai daga sojojin Amurka, suka samu bayanai daga jami'an leƙen asiri na Amurka waɗanda ke aiki tare da su, ko kuma dama can sun riga sun samu bayanan da Amurka ta faɗa, ko ma menene dai, sojojin Najeriya suna so su nuna Amurka ta yi wani abu wanda hakan zai faranta wa ita Amurka ɗin a ce ta taɓuka wani abu. Bisa wannan a iya cewa ambatan Amurka, in wannan zaton da muka yi na biyu ne, kawai siyasa ce. In banda haka, tuni sojojin Najeriya sun samu bayanai daga su ainihin wato mutanen ƙauyen. Allahumma illa ko sai dai a ce Amurka ɗin ta riga gayawa sojojin tun gabanin ma kira ya zo musu, tun gabanin kira ya zo musu. Wannan wani abu ne a cikin duhu, sai su sojojin, Allah kaɗai sani. Sannan sai su sojojin su za su iya bayanin haƙiƙanin kiran waye ya fara zuwa ko saƙon waye ya fara samu. So a taƙaice dai, abin da yake akwai, tuni wannan runduna ta kwantar da tarzoma ta Brigade na shida suka garzaya suka nufaci wato ko wannan ƙauye domin su ainihin kawar da wannan tarzoma. Ya sunan wannan ƙauye? Wannan ƙauye, kamar da muka faɗa, ƙauye ne a cikin jihar Taraba, wato a ƙaramar hukumar Karim Lamido, a ƙauyen Usmanu. Wannan shine sunan ƙauyen, ƙauyen Usmanu. Wannan ƙaramar hukuma sun jima suna rikici, sun jima suna rikici. Misali, a shekarun baya sun sha gwabzawa akan abin da ya shafi misali gurin kamun kifi tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu waɗanda muka ambata muku. Daga cikin dalilan faɗan tsakanin Warkun da Shomo, a wani lokacin akan yi faɗa da wata ƙabilar, ita kuma sunan su Jole. Waccan ƙabila, ina faɗi sunanta Jole, sukan ainihin gwabza da Shomo, sai kuma ita ƙabilar Warkun ta zo ta shiga wasu Jole ɗin su yaƙi Shomo, wanda a faɗan da suka yi da Jole ne yasa suke ganin sun kama wasu daga cikin 'yan Warkun sun shigo musu faɗa. Wannan ya sa sun waiwaye su, faɗa ya koma kansu, inda rikici ya wakana tsakaninsu a baya. A taƙaice dai, an sha samun rikice-rikice a bayansu a baya. To yanzu ma irin wannan rikici ne ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙabilu, inda aka yi doke-doke da kashe-kashe da ƙone-ƙone. Rahotanni sun ce an ƙona gidaje da dama a cikin wato ko wannan ƙauye tsakanin gidajen waɗannan ƙabilu. Na ga wasu hotuna da suke nuni da gidaje suna ci da wuta da yadda mutane suke guduwa daga waɗannan yankuna. A taƙaice dai, an yi faɗan ƙabilanci, an yi kashe-kashe. To sojojin Najeriya sun nufaci wannan ƙauye bayan samun ingantattun rahotanni ko dai daga Amurka ko daga mutanen ƙauyen. Sojojin Najeriya sun isa wannan ƙauye da misalin ƙarfe 9:35 na safe a ranar 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, wato ranar Asabar ɗin da ta gabata, kwanaki 2 kacal kenan da ainihin faruwar lamarin zuwa yanzu. Tun da yau muna Litinin, muna 1 ga watan Disamba. Da ƙarshen sojojin Najeriya wannan ƙauye ne, dab da za su ƙarasa gurin da abubuwan suke wakana, 'yan ta'adda suka ainihin far musu, wato kafin su shiga ƙauyen da ɗan ƙanƙani. Ashe akwai 'yan bindiga sun yi musu kwanton ɓauna suna jiran ƙarasawarsu. Sojojin Najeriya ba su ankara ba, kawai sai ji suka yi ana harbin su ta ko'ina, 'yan ta'adda sun kawo musu farmaki, sun musu ƙawanya. Inda sojojin Najeriya take a nan suka ce da wa Allah ya haɗa mu, suka kasance cikin shiri, suka mayar da martani cikin zafin nama, kuma suka yi nasarar fatattakar waɗannan 'yan bindiga. An ce adadin 'yan bindiga da suka fatattaka sun kai kimanin mutum 50. A taƙaice sun kashe wasu yayin da wasu suka tsere. Abin tambaya, mutum nawa ne sojojin Najeriya suka kashe daga cikin 'yan bindiga? Da farko ma dai, waɗanne irin 'yan bindiga ne? Shin waɗannan 'yan bindigar su ne mutanen waɗannan ƙabilu da ake rikici da su, ko a'a wato 'yan bindiga ne masu garkuwa da mutane da aka sani da bandits suka ganimanci wannan rikicin da ake, sun san sojoji za su zo don su musu kisan gilla? Ba shakka na biyun shine fi kusa da abin da ya wakana, domin ƙabilun da suke rikici a ɗabi'a, waɗanda suke faɗan ƙabilanci, Ba su fiye hucewa akan jami'an tsaro ba. Kuma kashe-kashen da aka yi tsakanin ƙabilun ba a ambaci cewa kashe-kashe ne da aka yi harbe-harbe tsakanin mutanen ƙabilun ba, cewa ake rikici ne aka yi, an yi doke-doke, an yi ƙone-ƙone, an yi kashe-kashe. Rahotanni ba su ce mutanen ƙauyen su suke harbin junansu ba, da an zargi cewa wato akwai ƙungiyoyi na ta'addanci ko wasu ƙungiyoyi na faɗin ƙabilanci da suka so su aikata wannan. Da haka 'yan bindiga su suka aikata wannan abin, sun ganimanci rikicin da ake a cikin waccan kabila, kasancewa jihar Taraba tana daga cikin jihohin da suka shahara da harkokin garkuwa da mutane tun a baya. To 'yan bindiga sun ganimanci wannan dama, sun so su aji mugun labari a Najeriya, sun so a ji an kashe rundunar sojojin Najeriya. To sai dai sun riga su, wanda ta iya yiwuwa tunda sun samu rahotanni ne daga Amurka, ta iya tuni Amurka ta sanar da su cewa akwai sojojin sun yi kwantan ɓauna a wajen, wallahu ta'ala alam. Amma rahotannin ba su ambaci haka ba, ni ne na zaci haka. Amma rahotannin suke nuna kamar ba su san da 'yan ta'addar ba, kawai harbi suka je inda suka yi martani, suka kuma bi waɗannan 'yan bindiga suka yi musu kisan mummuke, sauran suka tsere. Adadin 'yan bindiga ya kai kimanin mutum 50. A taƙaice dai sojojin Najeriya sun cika gagarumin nasara akan 'yan ta'adda. Ga irin nasarorin da suka samu. Nasara ta farko, sun ci nasarar kashe mutum huɗu daga cikin kimanin mutum 50 da aka ce duka 'yan bindiga ne suka so su yi wa sojojin Najeriya kwanton ɓauna. Kenan kimanin 46 ko dai sun tsere ko kuma an raunata wasu ko an kama wasu. Nasara ta biyu da sojojin Najeriya suka samu a cikin wannan gumurzu shine ƙwace bindigu daga hannun 'yan bindiga ɗin. Rahotannin sun ce an kwato bindigu samfurin AK ko kuma bindiga AK-47 guda ɗaya daga hannun waɗannan 'yan bindiga. AK-47 guda ɗaya. Na biyu, samfurin wasu bindigu guda uku, in ka haɗa zai baka bindigu guda huɗu kenan. Na uku sai harsashai waɗanda suke harsashe ne samfurin wato 25 mm, 7.62 mm, wato nau'i biyu ne na bindigu aka ambata, 25 mm sai kuma 7.62 mm. Duka waɗannan nau'i ne na harsashe masu hatsari. Nau'i na farko 25 mm ya fi hatsari sama da 7 wato 0.62 mm, domin nau'i na farko 25 mm ana amfani da shi ne wajen wato ko harbo wato irin motoci masu sulke da jirage marasa matuƙa, kamar yadda shi kuma 7.62 mm harsashi alburusai ne da ake zubawa a cikin pistol galibi, sannan akan yi amfani da su a cikin AK-47 wajen harbin mutane. Kenan waɗannan 'yan bindiga sun haɗa mafi sharrin makamai a tare da su, bindigu da alburusai masu hatsari waɗanda za a iya harbo jirage, za a iya harbe motoci masu sulke, waɗanda 'yan bindiga an san waɗanda suke cewa kunkuru galibi. Sannan sukan ainihin wato sannan sai nau'i na biyu shine wato alburushin da ake iya harbin mutum da shi, ake harbin ɗaiɗaikun mutane da shi, waɗanda ake zubawa a cikin ko dai AK-47 ko a cikin pistol. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan dai yana ƙara nuna muku a fili cewa waɗannan maharan ba mutanen da ke faɗin ƙabilanci ba ne, fitattun 'yan bindiga ne masu hatsari waɗanda suke da shirin harbo jiragen yaƙin sojojin Najeriya idan sun zo, ko motoci masu sulke idan sun kawo musu hari. Wannan yana nuna muku a fili irin mugun tanadin da makiya zaman lafiyar Najeriya ke yi akan tsaron Najeriya. Ya kuma isa ya wanke muku sojojin Najeriya daga duk wani zargi da ake musu ganin ko an kira su wani lokacin sun ki zuwa. Yanzu wannan tahowa da suka yi, banda Allah ya ba su nasara a irin wannan yanayin, in jirgi ne ta su za su iya harbo shi su waɗannan 'yan bindigar. Domin iya da makaman da aka ji an ambata an samu tare da su kenan. Ta iya akwai wasu makaman da suka tsere da su, ta yiwu akwai waɗanda suka gudu sun ci nasarar guduwa da su, amma wannan iya abin da aka samu kenan. Da aka iya wa sojojin Najeriya uzuri saboda miyagun makaman da ke hannunsu, sannan kuma mu yi ta addu'a ga ƙasa, Allah Ubangiji ya bata aminci. Ya rage na kuma zargin wasu daga cikin jami'an tsaro da ake samu da hannu a cikin abin. Daga cikin nasarorin da suka samu akwai wato kama mujallu guda biyu duka tare da waɗannan 'yan bindiga, sai kuma babbar ganima da suka samu wacce ta cika duniya da mamaki shine kama ɗaya daga cikin jami'an 'yan sanda wanda yake aiki tare da waɗannan 'yan bindiga. Haka hotonsa ya bayyana, gashi nan a zaune a cikin mugun yanayi, kamar ma sojojin sun dake shi ko sun raunata shi ne. Ala ayyi halin, hoton ya yawo kamar yadda kuke gani na shi wannan wato jami'in ɗan sanda wanda aka samu yana aiki tare da 'yan bindiga. Ba shakka dole ne tsaron Najeriya ya ci gaba da samun tangarɗa matuƙar gwamnati bata ƙoƙari ta daƙile hana shigowar jami'ai cikin ayyukan cin amanar ƙasa irin waɗanda wanda aka samu babu jira, hukuncin kisa ne, domin informant daga waje ma hatsarinsa ya fi na sauran 'yan ta'adda Balle informant na ciki, ina nufin na gidan soji ko na ɗan sanda, domin hatsarinsa ya wuce yadda ake tunani. Hatsarinsa ya ɗara hatsarin wanda ya yunƙurin juyin mulki, domin yunƙurin juyin mulki yana ƙoƙarin ya ta'addanci ne kawai a wani lokaci akan wani shugabanci. Shi kuma wannan yana ƙoƙarin gurɓata tsaro ne ga baki ɗaya na ƙasar, wanda ya haɗa har da yin juyin mulkin da ma kowane irin mugun abu wanda zai iya samun ƙasar, wanda gurɓacewar tsaro na daga cikin sababban juyin mulki. Da haka dole gwamnati ta daina ɗaukar lamarin informant da sauƙi. Bari mu koma jihar Kano. A jihar Kano me yake faruwa? Rahotanni sun yi yawo cewa 'yan ta'adda sun kai hari a ƙaramar hukumar Tsanyawa a wani ƙauye mai suna Kamai, inda 'yan ta'adda ɗin suka shiga cikin ƙauyen Kamai suka harbe-harbe. Bayan ɗan lokaci suka ainihin sace kimanin mutum bakwai har da wata tsohuwa mai kimanin shekaru 60. Daidai da rahotanni suke yawo, sojojin saman Najeriya sun samu rahoton yadda aka yi wannan farmaki, inda dandanan aka haɗa rundunar haɗin gwiwa tsakanin sojojin saman Najeriya da ƙasa suka bi sawun waɗannan 'yan bindiga. Sai dai tuni 'yan bindigar sun fice daga cikin ƙauyen Kamai da waɗannan wato ko 'yan bindiga mutane sun gudu da su. Sojojin Najeriya na ci gaba da bin diddigi, suna bin sawun waɗannan 'yan bindiga, inda da taimakon Allah subhanahu wataala suka ci musu a wani ƙauye da ake kira suna Rimaye ko Rimaye. A wannan ƙauye suka ci nasarar cimma waɗannan 'yan bindiga. Sun yi wa 'yan bindigar lugudan wuta, wanda hakan ya matsa 'yan bindigar tserewa su ƙyale waɗannan mutane da suka kama, inda sojojin Najeriya suka ci nasarar kubuto da mutum bakwai. Sai dai abin takaici, wata tsohuwa mai kimanin shekaru 60 ta rasa ranta saboda 'yan bindigar sun riga sun harbe ta tun kafin zuwan sojojin Najeriya. Wannan shine rahoto na farko da ya fara yawo tun daga jiya game da wato kai hari a ƙaramar hukumar Tsanyawa ta daga ma shekaran jiya. Ba shakka wannan nasara da sojojin Najeriya suka yi ya faranta, kamar yadda makamancin wannan nasara ta faru ina ji a jihar Borno, inda suka tsere da wasu 'yan mata waɗanda aka sace, wanda rahoto ya gabata akan su a baya. Hakika a jiya sojojin Najeriya rahoto ya fito mai daɗi, sun taka bajinta, sun sami nasara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ci gaba da ba jami'an tsaron mu nasara akan makiya zaman lafiyar ƙasar mu daga kowane rukuni na 'yan ta'adda, sawa'un masu ne da sunan neman kuɗi ko masu ne da sunan addini. Ƙauye na biyu da na uku da 'yan ta'addar suka kai hari a jihar Kano shine ƙauyen Tsamiya da ke ƙaramar hukumar Shanono da kuma wato ƙauyen Faruruwa, shi ma dai a ƙaramar hukumar Shanono ɗin. Idan rahotannin da ke yawo sun inganta, adadin mutanen da aka sace ya kai kimanin mutum 35 a cikin waɗannan ƙauyuka guda biyu, kuma duka har-haren a ƙauyukan ya sun zo ne kusan a lokaci guda na fito waɗannan 'yan bindigar. Tawaga guda ne na 'yan bindiga suka satar, Allahumma illa ko sun yi haɗin gwiwa da wasu, amma dai zuga guda ce. Bari kai tsaye mu fara da ƙauye na farko, shine ƙauyen Faruruwa. Rahotanni sun fito cewa an sace kimanin mutum 25 a iyakar Kano a ƙauyen Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono. Yadda al'amarin ya kasance shine tsakiyar dare 'yan bindiga sun kutsa cikin wannan ƙauye, inda suka fara yin harbe-harbe da nufin razana mutane. Wannan ita ce ɗabi'ar su duk sanda suka je irin wato kamar da ka san jami'an tsaro in suka je guri sukan yi harbe-harbe don su tunzura, su tsorata masu laifi, misali idan ana wani rikici dan a daina. To su kuma saboda samun guri 'yan bindiga sukan fara yin harbe-harbe a cikin gari, wanda a ɗabi'a ɓarawo yana yin sanda ne, yakan yi laɓa-laɓa ne. To amma su saboda sun samu guri a Najeriya, idan suka je sukan yi harbe-harbe wanda ana iya jiyo ƙara harbe-harben su daga kilomita da yawa, misali daga kilomita 3 zuwa 4, kai har daga kilomita 5 ina kyautata akwai bindigun da za a iya jiyo ƙarar su, yayin da manyan bindigu ma ƙarar tana iya wuce haka. A taƙaice dai 'yan bindiga in suka zo sukan yi harbe-harbe don ka tabbatar da cewa ba sa jin tsoro, suna da wani aminci na cewa kamar ba abin da zai faru har su fita daga cikin garin. Da haka ba sa jin tsoron harbin su ya janyo hankalin jami'an tsaro da ke wajen garin ko ke makwabtaka da garin ko kuma waɗanda ke cikin garin domin su zo su ba da tsaro ga jama'a. Ba sa tsoron wannan, harbe-harben su kawai suke. Kenan suna yin amfani da harbe-harben wajen barazana ga mutane ne bayan sun samu aminci cewa babu abin da zai faru da su ko da jami'an tsaro sun ji harbin. Shin tsoro ne, suna da yaƙinin cewa jami'an tsaron na tsoron su ne, ko suna da yaƙinin cewa suna da amincin cewa ba wanda zai kawo harin, ko dai saboda an janye jami'an tsaro, ko saboda sun san ko jami'an tsaron sun zo sun riga sun tanadi makaman da suka fi nasu? Duka wannan akwai zarge-zarge akan menene hakikanin abin da yake sa 'yan bindiga su je su ci karensu ba babbaka ba tare da jami'an tsaro sun iso ba. Ba shakka fin ƙarfin makaman 'yan ta'adda da fifikonsa akan jami'an tsaron Najeriya abu ne a fili daga cikin dalilan da suke hana jami'an tsaro karasowa a lokuta mabambanta. Sai dai kullum tambayar ta daga ina take, daga ina suke samun waɗannan makamai, wa yake ɗaukar nauyin su wajen ba su waɗannan miyagun makamai? Dole amsar tana cikin abin da aka sha faɗi, wasu manyan ƙasashe da ba sa so Najeriya ta zauna lafiya. Rushewar Libya da faɗawar makaman Gaddafi a hannun 'yan tawaye yana daga cikin dalilan da suka sa ake ƙetaro Da makamai ta iyakokin ƙasashen Sahel, sun haɗa da Mali, Burkina Faso, Nijar, Chadi, haka zalika yankin Jamhuriyar Benin. Ala ayi halin, makamai masu ƙarfi sun riga sun ji hannun 'yan ta'adda. Sai dai har yanzu Najeriya bata makara ba in ta niyyar ganin bayan 'yan ta'adda, ta ci gaba da da jami'an tsaronta makaman da babu irinsu a duniya, ɗaya ɗaya ne. Yin amfani da jirgin Super Tucano yana daga cikin dalilai na samun nasara akan 'yan ta'adda, wanda wannan jirgi ya taka rawar gani tun a baya wajen fatattakar 'yan ta'addar Boko Haram. Ko da yake an taɓa sawa Najeriya doka lokacin Biden akan 'yan Boko Haram ka za ta yi amfani da su banda bandits, saboda har yanzu bandits kamar suna kallon su a matsayin kamar wasu 'yan tawaye ne ko wasu mutane ne masu ƙwatar 'yanci, ko da an san barayi ne. To amma dai ana zargin suna wa wasu manyan ƙasashe aiki ne don rusa Najeriya, don a shigo a sace tattalin arziki. Shi sa kullum abin da ake gaya musu, ana amfani da su ne ana rusa ƙasar su, sun gane ko ba su gane ba, wanda mugun sakamakon zai koma kan zuriyar su ne a nan gaba. Sun shuka 'ya'yansu da jikokinsu bala'i don samun abin duniya ko don ɗaukar fansa a yanzu. To idan ba Allah ne magance matsala ba, nan gaba 'ya'yan Fulani na jeji har ma da na birni za su fi kowa girban mugun abin da magabatansu daga cikin Fulani na jeji suke aikatawa akan al'umma. Muna roƙon Allah kada Allah ya sa hakan ta faru, shine barkewar mummunan faɗan kabilanci. Allah ka tsare, ka bawa Najeriya aminci da zaman lafiya, ka kuɓutar da al'ummar Hausa Fulani daga makircin makiya, domin yan uwan juna ne. Kabila ce da ta shahara da addinin Musulunci saboda kowace kabila a faɗin Najeriya, in ka so maka iya cewa a Afirka. Bari mu koma kan batunmu. Yan bindigar sun shiga cikin wannan ƙauye sun yi harbe-harbe. Bayan harbe-harben sun ci nasara awon gaba da kimanin mutum 25 bayan raunata mutum biyu daga cikinsu. To bayan kammala cin karensu ba babbaka a cikin ƙauyen ne suka wuce ƙauyen Tsamiya wanda yake makwabtaka da wannan ƙauye. Wai shin jami'an tsaro ba samu kira ba ne daga mutanen ƙauyen? Aka gama da ƙauyen Faruwa aka wuce Tsamiya? Wai fa duk a jihar Kano wannan take faruwa? Amsa ita ce a'a. Shugaban kwamitin tsaro na ainihin shi wannan ƙauye na farko, ƙauyen Faruruwa, ya sanar da manema labarai cewa sun samu labarin an ga waɗannan 'yan bindiga tun gabanin haka. An gan su ɗauke da miyagun makamansu a wani ƙauye wanda ake kira da suna Kogari. A wannan ƙauye aka ce an gansu, kuma an tabbatar musu da cewa suna ainihin nufatowa yankunan su ne. Hakan ce ta sa ya ce dandanan suka sanar da jami'an tsaro, amma ba su komai ba, wataƙila saboda makamansu sun fi nasu. Ala ayyi halin, 'yan bindiga sun ci karensu ba babbaka, jami'an tsaro ba su iya zuwa inda suke ba har suka kammala waɗannan abubuwa kamar da rahotannin suka nuna. A cikin daren ne dai 'yan bindigar suka ƙarasa cikin wannan ƙauye na Tsamiya bayan samun rahoto tun kusan ƙarfe 7 na yamma cewa an gansu a Kogari. Sun iso ƙauyen Tsamiya, nan ma ɗin dai sun yi harbe-harbe. Bayan yin harbe-harbe sun yi awon gaba da kimanin wato mutum 11 har da wata mace mai shayarwa. Mutum bakwai daga cikin mutane suka sace yara ne matasa samari, yayin da mutum uku magidanta ne, kamar da rahotannin suka tabbatar da haka. Tun masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan ƙauyuka uku kenan akalla in kan haɗa da shi wancan Kogari wanda ba a ce sun yi wani abu a cikin ƙauyen ba, kusan kimanin wato ƙauye huɗu kenan suka mamaya. Akwai ƙauye na biyar wanda akwai kokonto akan shin 'yan bindiga ne ko ba 'yan bindiga ba, shine ƙaramar hukumar Minjibir. Ƙaramar hukumar Minjibir tana daga gabashin jihar Kano, akasin su Shanono, su suna daga yammacin jihar Kano. To nan ɗin ma dai an zargi cewa 'yan bindiga sun je cikin wato ƙaramar hukumar Shanono ɗin sun yi harbe-harbe, sun yi abubuwa. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar ya musanta abin da ake faɗi cewa 'yan bindiga sun shiga garin, ya tabbatar da Prism Radio Najeriya kamar da suka saka wani takaitaccen bidiyo cewa 'yan fashi ne suka shiga ƙaramar hukumar ba 'yan bindiga ba, domin ba su ɗauki kowa ba. A taƙaice 'yan fashi ne masu kwasar kuɗi ba masu kwasan mutane ba, domin da ɗan bindiga da ɗan fashi duka 'yan fashi ne. Sai dai wannan ɗan garkuwa ne, yakan karɓi garkuwa ya karɓi kuɗi bayan fashi, su ma sukan kwashi shanu da kuɗaɗe, kaga duk 'yan fashi ne. Shi kansa ɗaukar mutum fashi ɗin ne, sai dai wancan garkuwa ne, tun da za su ce sai an ba su kuɗin fansa za su saki. Ala halin duka dai 'yan fashi da makami ne. To amma dai waɗancan masu kwasar kuɗi sun bambanta da 'yan bindiga, wato an shigo wani yanayi da 'yan fashi masu ɗibar kuɗi suke ganimantar yanayin yadda 'yan bindiga ke kai hari, tunda mutane a tsorace suke, su ma suke yin ayyukansu cikin sauƙi. Wannan shine illar wato ɓarkewar matsalar tsaro. In aka yi sakaci matsalar tsaro ta kunno kai, to fa wanda ba a taɓa zato ba ma yana iya buga ƙirji ya ce ni ma na isa. Bari mu ji tsokacin da shi shugaban ƙaramar hukuma yayi game da abin da ya faru a cikin ƙaramar hukumar ko a wani ƙauye na ƙaramar hukumar Minjibir.
Ya suna Honorable Abubakar Ibrahim Abubakar, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Minjibir.
Akwai bayanin da suka bata cewar 'yan bindiga sun kawo hari ƙaramar hukumar Minjibir har sun kashe wani mutum da kuma sace wasu. Me gaskiyar wannan abin da ya faru?
Wannan ba gaskiya ba ne, ba a kashe kowa ba, an dai harbi wani amma ya samu lafiya nan yana jiya, amma sallamo shi daga asibiti gaskiya. Kuma da duka labarai da muka samu da bincike da muka yi ya tabbatar cewa wannan mutane yan fashi ne, domin ba su yi attempt na ɗaukar kowa ba. Sun dai zo wancan sun fasa shago, sun ɗebi shagon provision na wani mutum bawan Allah, sun ɗebi kayayyaki. Sannan kuma sai wani shagon shi ma wani bawan Allah shi ma ke ci haka cajin waya da suka ɗebe wayoyin da suke yake aka masa caji. So a ƙwarin mutane suna sun tsorata, suna gudu, suna gudu, aka sami suna harbi, so suka harbi wannan bawan Allah, wanda kuma daga nan mutane suka aka gaza shi zuwa asibiti. Kuma da duka labarin da nake samu cewa wani bawan Allah ya samu an sallama shi daga asibiti, yana nan da ransa.
To yanzu komai ya koma daidai kenan ma haka ne ko?
Eh, za mu iya cewa alhamdulillah, kusan komai ya koma normal, babu wani abu nan. Domin dai kamar na gaya maka, dukkanin dai iya ɗan binciken da na yi ya tabbatar cewa ɗan fashi ne, ba su yi wani attempt na su ɗauki mutum su tafi da shi ba.
Sai wa masu kallo, Allah muku rawa, bari mu tafi batu na gaba, shine wato batun hana acaɓa a jihar Kano. Rahotanni sun fito daga wato gwamnatin jihar Kano cewa an hana yin amfani da babur mai kafa biyu, wato sana'ar acaɓa, wacce a wasu gurin ake ce masu wato okada, wasu gurin a ce kabu-kabu. An hana sana'ar a jihar, duk da yake dama doka ce tsohuwa tun a baya lokacin da matsalar tsaron ta'addancin BH suka yawaita, an hana acaɓa din a cikin Kano. Wasu daga cikin masu sana'ar, ko in ce mafi yawa, sun daina, sai dai wasu 'yan tsiraru suka zo suka ci gaba da yin wannan sana'a a lunguna. Misali, idan ka je Kurna Babban Layi, tun daga Kurna har zuwa Ɗan Dinshi sukan yi acaɓa a wannan waje daga lungu zuwa lungu. Haka in ka je Kwanar Madugu da ke Bacirawa, suna yin wato ko haya ɓangaren gabas da yamma, duka sukan yi wato wannan haya ta mashin mai kafa biyu. Haka zalika in ka koma wajen 'Yan Kaba, sukan yi hayan mai mashin mai kafa biyu zuwa yankin Gunduwawa, Yarawa da sauransu. Duka waɗannan guraren da makamantansu suna da yawa a faɗin cikin ƙwaryar Kano, ana ci gaba da yin acaɓa a iya cikin lunguna. Wannan shine abin da aka jima ana yi. Wataƙila saboda zurfin gurin, akwai guraren da shigar mashin mai kafa biyu kamar ya zama larura saboda zurfin lungun. To amma dai an samar da keke napep ya yi yawa, ya wadatar, musamman kasancewar hanyoyi ne da suke da kwalta, in ma birji ne za ka samu ana iya shiga. To amma dai da yawa sun da suna yin acaɓa su a irin wannan yanayi a irin waɗannan lunguna. To bayan an musu shuru, babu wata doka da take aiki akan su, musamman kasancewa an samu tsaro ba wata matsala, sai suka dawo suna iya hawa manyan tituna wanda doka ta hana tun a farko. Shi kansa lungun yana cikin abin da aka hana, amma dai an masa sassauci. Sai suka dawo suke mamaya, domin a yanzu suna iya hawa kowane titi. Akwai waɗanda suke zama misali da daddare, galibi zaka ga ba ma sa fitowa sai da daddare bayan 10 abin da ya sama. A yanzu haka a jihar Kano akwai guraren da in ka zo 11, 12 na dare zaka same su, zaka samu. Duk da dokar ƙarfe 10 da aka yi ta hana zirga-zirga ta ababen hawa, musamman babur ɗin a daidaita sahu. Muna jin tsoron wannan matsalar ta matsalar dawo matsalar tsaro kar ta sake dawo da wannan matsala ta taƙaice zirga-zirga. Ala halin, gwamnatin jihar Kano ta hana amfani da babur mai kafa biyu. Me yasa gwamnatin jihar Kano din ta ɗauki wannan mataki, ta dawo da waccan doka da ƙarfi, har ta sanya wato horo mai tsanani ga waɗanda suka karya doka? Saboda an ga wasu daga cikin mutane da ake ganin ba 'yan Kano ba ne suna yin wani yare da zaka ji ma kamar ba ingantattun Hausawa ba ne, suna ci gaba da yin aikin acaɓa ɗin. Yaren su ko da Hausa tatacciya suke, zaka ji ba cikakkiyar Hausa Kano suke yi ba. Galibi dai Hausa Kano Hausa ce da ake fahimtar ta. Jihohin da ke makwabtaka da ita waɗanda suke Hausa iri ɗaya, su ma akan samu 'yan bambance bambance. In ka ɗauke Jigawa misali, Kaduna, idan mutumin Kaduna na magana a wasu gaɓoɓin zaka ji na amfani da wasu kalmomin ba haka ba Kano yake amfani da su ba, duk da yake kalmomin sun fi kama da aro yaren ƙabilu sakamakon cakuɗar ƙabilu da su al'ummar Kaduna da aka yi, sai suke aro irin Hausar da ƙabilu suke, kamar mai da lamirin namiji ko mace, misali mahaifiyata sai ce mahaifiyana da makamantansu. Amma Jigawa, kasancewar jiha ɗaya ce tsakaninta da Kano, duka jiha ɗaya ce da Kano aka yanki Jigawa, kusan ba bambanci tsakanin Hausar Jigawa da ta Kanawa. Amma ba Zamfare ko ba Sakkwace ko ba Katsine in suka shigo Kano an san daga ina suke. Ala halin, an ga wasu baƙin fuska suna yin sana'ar acaɓa a cikin jihar. Wataƙila wannan rahoton ya ishi gwamnatin jihar Kano, kuma binciken ta ya tabbatar mata da haka, hakan ce ta sa ta ɗauki wannan mataki. Bari mu ji abin da gwamnatin jihar Kano ta faɗi game da ita wannan doka da irin matakin da za a iya ɗauka in aka kama mutum ya ci gaba da yin sana'ar acaɓa.
Wannan dokar ta haramta ɗaukar fasinja a ƙananan hukumomi waɗanda suke cikin ƙwaryar jihar Kano. Duk wanda ya karya wannan dokar, a ƙa'ida ya attracting ɗin ɗauri na wata 6 ko kuma tare 10,000 ko kuma a haɗa masa duka ma. Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da suke faruwa na amfani ko ƙoƙarin dawo da acaɓa a jihar Kano, Kano State Government ƙarƙashin ita wannan ministry ta shari'a ta jihar Kano muka fito da wannan press release ɗin. Ma'aikatar shari'a na tunatar da al'ummar jihar Kano, musamman masu aikin ɗaukar fasinja da babur domin biyan su kuɗi, game da tanade-tanade da doka, hukunce-hukunce da doka ta 2013 ta tanadar. Wannan dokar ta haramta ɗaukar fasinja a ƙananan hukumomi waɗanda suke cikin ƙwaryar jihar Kano. Waɗannan local government ɗin su ne Kano Municipal, Gwale, Nasarawa, Tarauni, Ungogo, Dawakin Kudu, Fagge. Sannan kuma da same wannan dokar ta ita ma ga local government ɗin da suke waje ma ta ba da wani sharaɗi wanda duk wanda yake so zai yi aikin haya a acaɓa a wajen Kano ma, to sai ya yi rijista da mai unguwa, sai ya yi rijista da kuma local government work department, sannan ya je ya sake rijista da divisional police waɗanda ake da su a wannan areas ɗin. Kuma wannan doka tuntuni tana in operation tun 2013. Sannan kuma muna ƙara gaya musu cewa ita wannan dokar tana da tanade-tanade. Duk wanda ya karya wannan dokar, a ƙa'ida ya attracting ɗin ɗauri na wata 6 ko kuma tare 10,000 ko kuma a haɗa masa duka ma. Don haka muna ƙara kira ga muna ƙara wannan rijista wajibi ce a waɗannan ƙananan hukumomin domin tabbatar da tsaro, gane masu aikin yadda ya kamata, da tabbatar da tsari da tsafta a harkar sufuri na harka da babura a jihar Kano. Kuma gwamnatin jihar Kano na kira da babban murya ga masu irin wannan sana'a, shugabannin al'umma da ƙungiyoyin sufuri su tabbatar da an bi wannan doka yadda ya kamata. An umarci hukumomin tsaro su ƙara jajircewa wajen sa ido da tabbatar da cikakken bin doka da tsari domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata domin gurfanar da waɗanda suka yi kunnen shugu da wannan dokar a gaban duka kotu da take da hurumi domin ladabtar da su.
Amma kwamishina, ya wannan doka take musamman ga baƙi wayanda ba 'yan jihar Kano ba ne kuma suke gudanar da wannan sana'a?
Ka san akwai chapter wacce take magana akan citizenship gaba ɗaya. Na farko mu tabbatar da cewa mutum ɗan Najeriya ne ma tukunna. In ɗan Najeriya ne, kamar yadda kundin tsarin mulki ya tabbatar da cewa yana da damar da zai je ya zauna a kowane irin guri kuma ya yi irin sana'o'in da suka kamata. Idan mun tabbatar da wannan, ya cika wannan dokar ta rijista da mai unguwa da DPO da kuma local government, za a iya ba shi dama a irin wannan sana'a.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, duk da irin hatsarin da gwamnatin jihar Kano take ciki da irin wannan barazana, gwamnatin jihar Kano ta musanta abubuwan da ake yadawa na cewa akwai fargabar tsaro mafi muni zai fa matsalar tsaro za ta fuskanto Najeriya mafi muni a nan gaba. Ta tabbata cewa Kano tana da cikin aminci. Duk da yake ga waɗannan matsaloli a gefe, gwamnatin ba tana musanta waɗancan matsaloli ba ne, tana son ta kwantar da hankalin 'yan ƙasar ne. Ta iya akwai wasu rahotanni na jita-jita cewa jihar tana fuskantar manyan matsaloli. Na'am, akwai abin da yake iya neman ya gaskata abin da aka faɗa. A yau ɗin nan a Ƙofar Ruwa a jihar Kano aka kama wasu mutane ɗauke da muggan makami, wanda wannan ya ci musanya shi a cikin jerin yankunan da aka samu matsalar tsaro. Idan mun lissafo wasu ƙauyuka guda huɗu ko biyar a jihar Kano, a to kuma gashi a Ƙofar Ruwa cikin ƙwaryar birni an samu, wanda hakan zai kai adadin ya kai kenan kusan yanki bakwai kenan da suka samu matsala, har da ɗaya daga cikin wato ƙwaryar birni. Ba shakka samun matsala a cikin ƙwaryar jihar Kano, ɗaya daga cikin manyan kasuwannin jihar kamar Ƙofar Ruwa, a ce an kama mutane ɗauke da makamai a wannan lokacin na fargaba da barazana da kai har a gefen Kanan, yana nuna maka an samu ɓaraka babba. Kuma haƙƙi ne akan gwamnati, aiki babba ya same ta, haka jami'an tsaron jihar Kano su tashi su ƙara bawa iyakokin shigowa birni kariya, sannan su mai da hankali wajen daƙile na ƙauyuka.
Domin kullum abin da dama ake gaya mahukunta, idan kuka watsi da ƙauyuka, kuna ganin mutanen da ake zalunta 'yan ƙauye ne, ba ku tsaya kun ba su kulawa ba, to abin zai ke matsowa ya zo har cikin birni. Yanzu gashi can Abuja abin ya je kan wani ƙauye da ke iyakar Abuja. Mun yi shiri akai wanda haka yake bada fargaba za a iya shiga cikin birnin tarayya Abuja. Duka dai wannan musiba ta fi kama da matsalar Yajuju da Majuju, domin waɗannan 'yan bindiga ayyukansu ya fi kama da na Majuju da Majuju. Wani irin mutane ne, sai dai kullum su ƙara yawa, suna ƙara ƙarfi. Ba shakka sakaci na gwamnati shi ya jawo haka, kuma mu ma talakawa sakaci ya yawa, dole mu dage da addu'a. Da haka muna buƙatar tsananta addu'a, kowa ya riƙa yi a cikin sallolinsa, sannan ƙiyamun laili, yawaita sadaka da roƙon Allah da nufin Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Haka ƙoƙarin gyara halaye, domin barin Allah shi ke sa Allah ya riƙa sallada maƙiya akan mu, domin al'umma mu da yawa sun bar Allah. Karkata zuwa ga 'yan nanaye da fifita kaɗe-kaɗe da fina-finai akan littafin Allah yana daga cikin sabubba. Kowa ɗauki waya kawai, ayyukan iya shege yake son gani, ba ma son jin wa'azi. In an yi nasiha ma mutane gani suke kamar wanda yake wasihar talauci ne sa yake yi. Duk al'umma da ta bar Allah, Allah zai bata da abin da ta ɗauka, shine duniya. Allah ya bata da duniyar, ya kwance mata matsalolin tsaro, bala'i ya mata yawa. A irin wannan yanayin addu'a ma sai a ta yi sai ta ki shiga. Da haka koma ga Allah shine gaba. Mutane su riƙa gyara halaye, mu ci gaba da ɗabbaka abin da Allah ya ce, sannan mu dage da taimakawa gwamnati da ingantattun bayanai da gyara halayenmu, mu daina wahalar da ita, mu daina yawa gwamnati mugun fata, mu daina ɗora mata matsalar tsaro da'iman ita kaɗai. Ko da gwamnati tana da matsala, mu ma muna da matsala, domin a cikin mu ake samun informant da yawa, cikin ina nufin cikin fararen hula. Ala halin muna buƙatar tsananta yin addu'a, kuma haƙƙi ne akan 'yan siyasa su rage ɓanna da kuɗi, su fitar da kuɗaɗe a samar da tsaro, a samar da farin ciki da walwala a ƙasa, a karya darajar tsadar abinci, sauƙi zuwa 'yan ƙasa. Wannan zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa a jihar Kano ɗin shine yanda siyasa ta shigo cikin matsalar tsaro, duk da irin hatsarin da jihar take ciki, inda gwamnatin jihar Kano ta zargi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cewa shi da wato mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya suna tunzura kamar 'yan bindiga suna ci gaba da kai har-har. Wannan ya haifar da damuwa. Me gwamnati take nufi da suna tunzura jama'a? Shin gwamnati tana zargin suna ziga su ta hanyar umartar su ko wani abu, ko tana nufin suna yin wasu maganganu da suke janyo 'yan bindigar suke yin abin da suke? APC ta musanta zargin gwamnatin jihar Kano din, kuma an zargi ita kanta gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da cewa kada ta gaggawa shigo da siyasa cikin matsalar tsaro, irin abin da yake faruwa a jihar Zamfara tsakanin Dauda da Matawalle. Kamata gwamnatin jihar Kano ta nemi haɗin kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin din a matsayin su na manyan jihar domin daƙile matsalar tsaro, domin yanzu saɓani ya wuce magana gwamnati ake, an riga an gama siyasa, kamata a haɗa kai domin ciyar da jiha gaba. Haka zalika Barau Jibrin din shi ma ya yi kira da a bawa Kano tsaro, a kare yankunan Tsanyawa a ceto su, yankunan Shanono a ceto su daga matsalolin da suke ciki. Wannan haƙƙi ne akan gwamnati. Allah muke roƙo da ya ainihin tsare jihar Kano daga sharrin maƙiya da sauran jihohin arewacin Najeriya da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Bari mu koma jihar Sokoto. A gurguje, a jihar Sokoto nan ma an sake samun matsalar tsaro mai girma, shine sace amarya da ƙawayenta kimanin mutum 18. Wannan ya faru ne a wani ƙauye mai suna Chacho da ke ƙaramar hukumar Wurno. An ce ana saura kwana ɗaya kacal da ɗaurawa wannan amarya aure. Al'ada akan yi bukukuwa a cikin sati gabanin aure. Akan yi, akwai ƙunshi, akwai rabon cingan kamar yadda suke faɗi, a yi wancan, a yi wannan, a yi wa amarya wanka, a yi kamu, duk yana cikin bukukuwan aure da ake yi gabanin ranar ɗaurin aure. To a irin waɗannan kwanaki ne ana gobe ɗaurin aure, 'yan bindiga ɗin suka je suka sace kimanin 'yan mata mutum 18 daga cikin amarya da suka haɗa da amarya da ƙawayenta, duk da yake an ce kimanin mutum uku sun ci nasarar tserewa zuwa yanzu. Wannan shine abin da ya faru a jihar Sokoto. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da su, ya kawo Najeriya aminci. Banda wannan, a wasu jihohin, kai har da na kudancin Najeriya, mun ji labarin ɓallar 'yan bindiga, an yi abubuwa. Da haka Najeriya fa tana cikin matsala. Mu tsananta yi mata addu'a, mu yawaita yi mata addu'a. Allah na ɗaya ya kawo mata shugabanci na gari, na biyu ya kare ta daga kaidi da sharrin makiya. 'Yan uwanmu da ke ƙasashen waje, Nijar, Mali, Burkina Faso, kuma kun san wannan matsalar tamu ta shafe ku. Ku yi wa Najeriya addu'a kamar da muke muku. Sauran mazauna ƙasashen waje irin su Libya, irin su Ghana, musamman 'yan uwanmu na Ghana da na Kamaru da na Chadi, waɗanda mazauna can ne, 'yan asalin can ne, da sauran waɗanda suke tafiya neman kuɗi a waɗannan ƙasashe, da na Amurka da na Birtaniya da na Saudiya da sauran ƙasashe irin su China. Duka muna roƙon ku taya mu da addu'a, Allah ya bawa arewacin Najeriya zaman lafiya. Kar mu ƙasa a gwiwa wajen yin addu'a. Duk wanda yake da hannu a matsalar tsaro, wanda yake ƙara wato taso da waɗannan matsaloli, yake ƙara rura musu wuta a ciki yake ko a waje, muna roƙon Allah ya kawar da shi, ya kawo yankunan mu aminci don mu samu natsuwa mu bauta masa, domin mu masu san bautarsa ne subhanahu wata'ala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.